Saboda duk mutumin da ya sallah babu alwala da gangan ko ma da mantuwa, to ya sani cewa sallansa babu ita, matuƙar idan yana da ikon yi alwalan. Kuma asalin wannan faɗin Ubangiji Subhanahu Wata'ala: "Ya allazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn." Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun tashi za ku yi sallah alhalin ba ku da alwala, to ku wanke fiskokinku, sannan ku wanke hannayenku zuwa gwiwan hannu, sannan ku yi shafan kai, sannan ku wanke ƙafafuwanku zuwa idon sawu. Ma'anansa ku yi alwala. Saboda haka alwala sharaɗi ne na ingancin sallah, kuma dukkan malamai sun yi ijima'i akan wannan. To sai mu tattauna gaba ta biyu, shine wani abubuwa ne ya wajaba mutum ya yi alwala. Su ne farillan alwala. Farilla ta farko shine niyya. Kamar yadda muka sani, niyya, duk wata ibada akwai sharaɗin niyya a cikinta. Kuma niyya kala biyu. Akwai niyya mai ma'anan ayyana ibadan da za ka yi a zuciyanka. Yanzu sallah zan yi, alwala zan yi, azumi zan yi, aikin haji zan yi, a zuciyanka ka ƙudurta. To wannan niyyan wajibi ce. Da za ka zo ka kama wanke ƙafafuwanka, abin nan, ka wanke hannayenka, ka wanke fiska, ka wanke hannu, ka yi shafan kai, ka wanke ƙafa, amma da niyan kuskurima, kana son ka ɗan wanke jikinka, za ka fita waje ko za ka je wani wuri, to wannan ba a ce masa alwala. Amma idan ka yi wannan da niyan alwala, sai ya zama alwala, tun da ka wanke gaban alwalan gaba ɗaya. To wannan shine ma'anan innamal a'malu binniyat. Ayyuka suna inganta ne da niyya. Idan ka yi babu niyya, to fa sallanka, abin nan, ibadanka ba ta yi ba. Kamar sallan azahar, sai ka yi ta da niyyar la'asar, ko la'asar ka yi ta da niyyar magariba, to kaga ba kai niyyar la'asar ba, kai niyyar azahar ba. To haka ita ma alwala, dole sai ka yi mata wato ainihin niyya kafin Ubangiji Subhanahu Wata'ala yake karɓanta. To akwai kuma niyya mai ma'anan ikhlasi. Wannan ma ta shafi dukkan ibadu gaba ɗaya. Ya zama za ka yi don Allah. Alwalan nan don Allah za ka yi ta, nan ne za ka samu ladanta. Za ka yi sallan nan don Allah, duk ibadunka ya zama don Allah. To ba a ba da lada sai da niyya. Shi yasa manzala sa ya ce wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Kowane mutum ana masa sakayya gurgudun niyyan da yayi. Kuma muna da ka'ida a fiqh, shine la thawaba illa bin niyya. Ba a ba da lada sai da niyya. Saboda haka sai ka yi niyya sannan za a baka lada. Wato sai ka yi kyakkyawan niyya tsakaninka da Allah, za ka yi ibadan nan da ikhlasi. Wannan shine rukuni na farko na sallah. Rukuni na biyu shine wanke fiska. Wajibi ne ka wanke fiskanka a wajen alwala. Afuwan, rukuni na farko na alwala wancan, wannan ko shine rukuni biyu na alwala, wato shine wanke fiska. Saboda Ubangiji ta'ala ya ce, ya ladina amanu iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ya kwanda ku imani, in za ku yi sallah ku wanke fiskokinku. A sai wanke fiska sharaɗi ne, rukuni ne, wajibi ne na alwala, kuma farilla ne. Da za ka yi alwala baka wanke fiska ba, Allah ta'ala bai zai karɓi wannan alwalan ba, domin ba alwala kai ba, domin ka bar rukuninta. To ina ne fiskan ne? Fiska, Laraba suna cewa alwajhu ma tahsulu bihil muwajaha. Wato fiska shine wanda idan an fiskance ka za a kalla. To sai malamai suka ce tsawon fiska shine min awwali manabiti sha'ri ila akhiri azzaqan au ila akhiri lihiya. Shine tun daga farkon inda gashin ka ya fara tsira na kai, to in ka gangaro har ka je ƙarshen haɓanka, to shine tsawon fiskanka kenan. Wannan in baka da gemu. In kana da gemu kuma, har ƙarshen gemunka, don sai ka wanke gemun gaba ɗaya. To wannan shine tsawon fiska. To shi inda gashi yake tsirowa suka ce na al'ada, al-mu'tad, saboda akwai mai sanko wanda za ga har tsakiyan kai ne gashin sai yake fitowa, nan gaba ɗaya gaban kansa babu. To ba za a ce sai je wanke har zuwa can saman kansa saboda babu gashi ba. A'a, al'adance ai ga inda yake fitowa saman goshi. Wanda kuma gashin sai kai har kusan idonsa, har goshinsa gashi ne, to shi ko sai ya wanke wani ɓangare na gashinsa, sai ya koma a al'adance inda gashi yake fara fitowa. So da haka kenan idan mutum yana da sanko, ba sai ya wanke can saman kansa ba, ya inda al'adance gashi yake fitowa. In yana da suma har goshi, to sai ya wanke wani ɓangare na suman nasa. In kuma fiskansa irin ta galibin mutane ne, to sai ya wanke iya inda babu gashi nan, daga inda wato gashi ya fara tsirowa nan zai warke har ƙarshen haɓansa. To faɗi kuma suka ce minal uzuni ilal uzun, daga kunne zuwa kunne. Saboda haka faɗin fiska tun daga kunninka na dama har zuwa kunninka na hagu.
To wannan shi ake cewa fiska, dole ne ka wato ainihin wanke shi. Sannan rukuni na uku shine hannaye. Ka wanke hannayenka zuwa gwiwan hannunka, ko mu ce tare da gwiwan hannunka, saboda Ubangiji ta'ala ya ce wa aidiyakum ilal marafiqi, ku wanke hannayenku zuwa gwiwan hannu. To shi da aka ce zuwa gwiwan hannu, ana nufin hadda gwiwan hannu, don manzala sa shi yake fassara Alqur'ani. Allah ta'ala ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, mun saukar maka da Alqur'ani don ka bayyana mutane abin da aka saukar musu. Manzala sama idan yana alwala yana wankewa hadda gwiwan hannu, yana shigar da gwiwan hannu. To sai ka shigar da gwiwan hannu, shi nan ne ka wanke hannu kenan, hannayenka duka guda biyu. Kuma idan zaka wanke su, zaka fara daga tafin hannun ne har ka shigar da gwiwan hannu. Kar ka ce ai da farko na wanke hannaye na, tafin hannaye na, yanzu zan zo in wanke tsakanin wuyan hannu da gwiwan hannu. In kai haka alwalanka ba ta yi ba. Dole sai ka sake shigar da tafin hannu. Ai wancan da ka wanke na mustahabi ne, ba na dole ba ne, na sunna ne. Yanzu kuma za ka sake wanke na farilla, tun daga saman ƙarshen yatsunka za ka wanke har zuwa gwiwan hannunka, kuma ka shigar da gwiwan hannu. To wannan wanke hannaye a haka wajibi ne, kuma wato ainihin farilla ne. Sannan na farilla ta huɗu shine shafan kai. Za ka shafe kanka gaba ɗaya, don Ubangiji ta ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. Sannan kan duka ake shafa ko in an shafi kaɗan yayi? Duka ake shafa. Me yasa? Saboda manzala sassama ya fassara mana wannan ayan, ya shafi kansa gaba ɗaya ne. Tunda ya shafi kansa gaba ɗaya, kamar yadda ya zo a hadisai ingantattu, ya fara daga gaban kansa haka yana baya baya har zuwa ƙeya, ya sake ɗaukowa daga bayan kuma ya yi gaba, ya shafi kansa gaba ɗaya. To kai ma idan za ka yi alwala, za ka shafi kanka gaba ɗaya ne, ba wai yan yatsunka da ka sa ka yi haka haka ba, a'a, duka za ka shafi kanka. Wannan farilla ne, wajibi sai ka yi haka sannan wato shafan kanka ko alwalanka take inganta. Sannan abu na biyar shine wanke kafafuwa. Wanke kafafuwa guda biyu su ma wajibi ne, saboda Ubangiji ta ce wa arjulakum ilal ka'bayn, ku wanke kafafuwanku zuwa ga idon sawu, ma'ana tare da idon sawu. Shi ma dunduniyan kafanka nan zaka wanke ta har ka shigar da idon sawunka, saboda manzala sa sama da yayi alwala har ya shigar da idon sawun. So kai ma sai ka wanke hadda idon sawu. To wanke kafafuwa shi ma wajibi ne kamar yadda ya zo a Alkur'ani. Wannan su ne wajibabbu. Wani mutum ya zo ya tambayi manzala sama ya ce ya Rasulullah, ya zan yi alwala? Sai ya ce tawadda kama amaraka Allah, kai alwala kamar yadda Allah ta'ala ya umurce ka. Kenan da zaka bar ɗaya daga cikin wa'incan, alwalanka ba ta yi ba, dole sai ka cika su: wanke fiska, wanke hannu, shafan kai, wanke kafa. To sannan abu na shida shine muwalati, shine wato kai alwalan a lokaci guda. Kada ka fara alwalanka kuma ka tafi wasu sungullolinka daban. Misali yanzu mutum ɗan kasuwa ne, ya zo ya fara alwala, sai wani ya ce yana son kayansa, sai ya tafi ya je ya sayar masa da kayan, ya zo ya ce kuma zai ƙarisa alwalan. A'a, sai dai ka sake alwalan daga farko. Sharaɗi ne in ka fara sai ka gama. Haka nan mutum bai zai fara alwala ya ce bari in ci abinci in zo in ƙarisa. Ya wanke fuska da hannu sai ya ci abinci, in ya gama kuma sai ya zo ya shafan kai, ya wanke kafa. In yi haka alwalansa ba ta yi ba, saboda manzon sama in ya fara alwala sai ya gama. To saboda haka ba a fara alwala a yanke a shiga wasu abubuwa daban, sai dai idan yankewa ne ɗan kaɗan. Ka fara alwala, wani ya zo, don Allah yana son ka miƙo masa wani abu a ɗakin ka, ka shiga ɗaki ka miƙo ka bashi, ko a ofis ka miƙo ka bashi, kana fitowa ka ci gaba da alwalanka, wannan babu laifi. Ko kuma wata waya ce ta lalura aka buga maka, sai ka ɗauki wayan, kana gama kuma in dai ba a daɗe ba, minti 1 ko rabin minti, ka ci gaba da alwalanka, wannan babu laifi. Ko kuma ya zama na ruwa ne ya ƙare maka, kaga wannan kuma lalura ne. Kana cikin alwala, ka wanke fiska da hannaye, ka yi shafan kai, saura maka wanke kafa, sai ruwa ya ƙare. Ko ka wanke kafa ɗayan ma ɗaya baka wanke ba, ruwa ya ƙare. To wannan sai ka je ka nemo ruwa. Kuma wannan ko da za ka daɗe, misali za a je a kama ruwa ne ko kai za ka je ka nemo, ya halatta ka tashi daga inda kake alwalan ka je ka nemi ruwan. Wannan kan ko da lokaci zai ja, ko da gabanka za su bushe, wannan babu wani matsala. Za ka iya zuwa ka je ka nemi ruwa, sai ka ƙarisa alwalan a inda ka samu ruwanka. Amma in babu wannan laluran, mutum ya yanke alwala, yana cikin alwala ya bari, sannan ya ci gaba da wasu sungullolinsa, shikenan daga baya kuma ya zo ya ce zai tsora, bai zai tsora ba, don Ubangiji ta lace wala tubdilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Kai ka riga ka yanke, ka bata wato ainihin aikinka. To wa'annan su ne wajibabbu wato ainihin na alwala ko farillin alwala. To sai sunnonin alwala. Alwala tana da sunnoni. Daga cikin sunnonin alwala, in an ce wajibi shine abin da in baka yi shi ba ibadanka ba ta yi ba.
Sunna kuma in baka yi shi ba, ibadanka ta yi, amma lada mai yawa ya kubuce maka. To daga cikin sunnonin alwala akwai aswaki kafin a fara alwala, saboda hadisin da manzo sama, ko kuma hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito, ingantaccen hadisi wanda manzo Allah sama yake cewa: Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in. Ba don kar in matsawa al'umma ta ba, da sai in umarce su da yin aswaki yayin kowane alwala. To ya zo a hadisin Bukhari: laula an ashukka ala ummati la amartukum bisiwaki inda kulli salatin. Ba don kar in matsa al'umma ta ba, da zan umarce su da yin aswaki yayin kowane sallah. To kowanne zaman kansa yake. Kafin kai alwala sunna ne kai aswaki, kafin kai sallah ma sunna ne kai, wato kai aswaki. Don aswaki abu ne mai muhimmanci, kuma yana tsaftace baki, kamar yadda maza su ma ya ce: aswaku mataharatul lil fami wa mardatul lirrabb. Shi aswaki yana tsarkake wa mutum bakinsa, sannan kuma yana sa Allah ya yarda da kai. Sannan in kana kira'an nan, kana ganawa da Ubangiji ne, mala'iku suna kusa da kai, mala'iku ko ba sa son abu mai wari. Shi yasa manzo Allah sallallahu ya ce idan mutum ya ci tafarnuwa, kar ma ya je masallaci. Man akala min hazihi shajara fala yaqrabanna masajidana. Duk wanda ya ci wannan bishiya na tafarnuwa, to kar ma ya zo masallaci, don zai cutar da mala'iku, zai cutar da kuma wato ainihin mutane. To sai mutum ya riƙe aswaki. Kuma aswakin nan kafin a fara alwala ake yin sa, ba wai lokacin kurkuren baki ne ake ba. Kan ka fara alwala kai aswaki, kai aswaki, ka wanke bakinka, to sai ka zo kai alwalanka. Kuma shi aswaki zaman kansa yake yi, kurkuren baki ma zaman kansa yake yi. To wannan ita ce sunna ta farko. Sunna ta biyu shine farawa da bismillah. Lokacin da za ka yi alwalan, ka ce bismillahi. Wannan yana da kyau. Ya zo a hadisi: la wudu liman lam yazkur ismallahi alaihi. Babu alwala ga wanda bai yi bismillah ba. To amma hadisin wasu malamai sun ce bai inganta, wasu sun ce ya inganta. Zance mafi inganci ya inganta, amma yana nuna babu alwala mai cikakkiyar falala in baka yi bismillah ba. Amma in baka yi ba ma, alwalan ta yi, amma ka rasa dai wato wata falala mai yawa na alwalanka. Sannan sunna ta biyu shine, ta uku shine wanke wato ainihin tafin hannu kafin ka shigar da su a cikin wato ƙwaryan alwalanka. Idan ka zo, in kwanon buɗaɗɗe ne, to kar ga ka zuwanka ka tsoma hannunka, a'a, ka ɗan karkata kana wankewa. Musulunci addini na tsafta. Kana wankewa a gefe, kana wankewa, daga baya sai ka zo ka tsoma hannunka. Amma kada daga zuwa ka tsoma, don kila akwai dotti a hannun, ko ma akwai ƙazanta a hannun, musamman ma in ka tashi daga bacci. Manzala sasuma ya ce: idza stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmiz yadahu hatta yaghsilaha thalatha, fa inna ahadakum la yadri aina bata yaduhu. Idan ɗayan ku ya tashi daga bacci, kar ya tsoma hannunsa cikin ruwa har sai ya wanke hannunsa uku tukunna, don baka san ina hannunka ya kwana ba, ko cikin duburanka ko cikin wani ƙazanta. To shi yasa musulunci addini ne na tsafta, kada daga zuwa ka tsoma hannunka. In kuma dama buta ne, kaga ba maganar tsomawa, shi zaka wanke ne kawai, ko famfo zaka wanke ne wankewa uku. To shi yasa daga cikin sunnonin alwala din shine na huɗu, akwai wanke tafin hannu sau uku a farkon alwala. Manzala sama haka yake, yana wanke hannayensa sau uku kafin wato ya fara alwala. Shi yasa wankewa sau ukun sunna ne, kuma ka wanke sau ukun kafin ka shigar da hannunka cikin kwanon alwalanka shi ma sunna ne. So idan mutum ya zo farawa, sai ya wanke hannayensa, tafin hannayensa sau uku. To sai wasu malayan suka ce kowane hannu za ka wanke shi daban. In ka wanke hannun dama daban, ka dawo ka wanke hannun hagu daban. Amma zancen da ya fi inganci, haɗawa za ka yi ka wanke. Babu hadisin da ya inganta cewa ana rabewa. Saboda haka za ka haɗa ka wanke hannayen wato ainihin gaba ɗaya guda uku, guda biyun ka haɗa su haka ka wanke sau uku, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad. Sannan daga cikin sunnonin alwala akwai kurkuren baki. Za ka kurkure bakinka, don manzo sama ce: idza tawadda'ta famadmid. In ka kurkure baki, in za ka yi alwala ka kurkure baki. Hadisin Abu da ingantacce. Har wasu malamai ma suka sa kurkuren bakin nan daga cikin farillan wato alwala. So za ka kurkure bakinka. Abinda ake cewa kurkure baki, ba wai sa yatsa ne a yi ta gugawa a haƙori shine kurkure baki ba. Ka ɗebi ruwa ka sa a bakinka, sai ka girgiza ruwan a cikin bakinka, sai ka tofar. In ka yi haka sau uku, shi ake cewa kurkure baki. Amma aswaki shine ake sa wani abu a goggoge. Idan har baka samu itacen da za ka yi aswaki ba, Wasu malamai suka ce babu laifi kai da yatsanka, kai da yatsanka nan kafin a fara alwala ne, sai ka goge da yatsanka, ka goge. Amma in ka zo kurkuren baki kan kai yanda manzon Allah sallallahu alaihi yayi, yana sa ruwa a bakinsa ne ya girgiza girgiza sai ya tofar ba tare da ya sa yatsansa ba. To wannan ita ma sunna ce. Sannan sunna ta biyu shine shaƙa ruwa da facewa. Shaƙa ruwa da facewa sunna ta shida. Wato ya zo a hadisin Sayyidina Usman a siffan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wastan shaƙa wastan sara. Manzon sama ya shaƙa ruwa kuma ya face, ya shaƙa ya face. Saboda haka idan ka zo yin alwala ka shaƙi ruwa kuma ka face. Shaƙan shine jawo ruwan da numfashi, suka ce shine jazbul ma'i bin nafas, jawo ruwa da numfashi. Sai ka matso da ainihin ruwa kusa da hancinka sai ka ja shi da numfashinka. Facewan kuma shine ka turo shi da numfashinka, shi kuma daf'ul ma'i bin nafas, tunkuɗe ruwan da numfashi, shine ake cewa ainihin wato facewa. Kuma ba sai kai kamar yadda ana face majina da ƙarfi ba, a hankali zaka turo shi. To wannan shi ma sunna ce ta alwala. To sannan wajen abun nan facewa da kurkuren baki, kamar yadda za mu zo duk ana son a yi gaban alwalan nan sau uku uku in banda wato ainihin wuraren da ake shafawa. To idan ka zo ana son kurkuren bakin nan sau uku, shaƙawa sau uku, to yaya za ka yi siffan? Wasu malayan suka ce ka kurkure bakinka, kana ɗebo ruwa ka kurkure, ka ɗebo ruwa ka kurkure har sau uku. Sai kuma shaƙawan shi ma ka ɗebo ka shaƙa ka face, ka ɗebo ka face har sau uku. Wato za ka yi wato sittin min sittin kenan, kowane shaƙawa ko kurkurawa sai ka ɗebo ruwa. Wasu malayan kuma suka ce a za ka yi ɗebo ruwan ne sai ka kurkura bakinka sai ka shaƙa, ka ɗebo ruwa ka kurkura ka shaƙa, haka har sau uku. Sannan wasu kuma suka ce in ka ɗebo sau ɗaya ma ka kurkura ka shaƙa ka kurkura har sau uku ɗin yayi. To amma wanda ya fi shine in ka ɗebo ruwa a tafin hannunka ka kurkure bakinka, ragowar na tafin hannun kuwa sai ka shaƙa ka face, sai ka sake ɗebowa ka kurkura ka shaƙa ka face. Wato karkare ba kurkure baki da shaƙawa a kan fata ɗaya, ka kurkura ka shaƙa, sai ka sake ɗebowa ka kurkura ka shaƙi ruwan ka face, a haka har kai guda uku. Ina fata an fahimta. Wato in ka ɗebo sai ka yaka, sai ka yaka, ka ja ka kurkura ka face, ka tofar ka face, ka shaƙa ka face har sau uku. To wannan shine wanda ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai abin da ya shafi wato gemu. Duk mutumin da yake da gemu, idan gemunsa mai kauri ne, to ba dole abin nan ba dole ne sai ya tsatsefe shi ba, mustahabbi ne. Saboda haka lokacin da ya zo wanke fiska ne dole ya wanke gemu. Shine ma'anan wa aujaba malikum imrar al-ma'i alaiha. Imam Malik ya wajabta ka zuba ruwa akan gemunka. To kaga to idan har mai kauri ne to mustahabbi ne ka sa ruwa a cikin gashin gemu, shine ma'anan takhlilul lihiya, tsetsefe gemun kenan. Amma in gemun ba mai kauri ba ne ta yanda za a dinga ganin fatan haɓanka taurin gemunka, to wannan gemun dole ka wanke har cikin gashi domin ruwa ya taɓa gashin. Saboda alwajahu ma tasulu bihil muwajaha. In an ce a wanke fiska, fiska kuma shine wanda in ka kalli mutum zaka gani. To in gemun bai rufe ba to dole ne ya wanke fatan. Shi yasa wanda gemun su ba cikakke ba ne ko kuma bai da duhu, to za su wanke fa har cikin gemun, za su wanke ruwa ya taba gashin gemun har ya taba haɓan su. Wanda kuma gemun su yake da kauri, idan sun wanke gashin gemun kawai ya wadatar, ba sai sun wanke wato ainihin abun nan ba, ba sai sun wanke abun nan cikin wato ainihin fatan gemun nasu ba. Sannan na takwas, sunna ta takwas shine duk wani wurin da zaka wanke ka wanke shi sau uku. Fiskanka ka wanke sau uku, abun nan hannayenka sau uku, ƙafafuwanka sau uku, kamar yadda shaƙa da facewa sau uku. Amma wurin shafa kuma sau ɗaya ne ake shafa. Kai za ka shafa sau ɗaya ne, sai dai ka yi gaba ka dawo baya kawai. Kunne ma sau ɗaya za ka shafa. Shi duk inda ake shafa to ba a shafawa sau uku, sau ɗaya ne ake wato ainihin shafawa. Saboda haka hadisin da sai na Usman ya ruwaito mana irin yadda manzo sama yake alwala shine yayi sau uku uku ne, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sannan sunna ta abin nan ta tara shine mutum ya shafi kunnuwansa zahirinsu da baɗininsu, saboda manzo sama ya shafa. Ka shafi kunninka wato zahiri da baɗini, yar yatsanka wannan ta nuni tana ta ciki, yatsanka kuma babban tana ta baya. Wannan shi ma sunna ce. Kuma shafan kunne ana yi ne da ragowar ruwan shafan kai. In ka shafi kanka dama za ka taɓa ruwa kafin ka shafi kanka, to idan ka shafi kan to ba za ka sake taɓa wani ruwan ba sai ka shafi kunne. Cewa ana jaddada ruwa wajen shafan kunne hadisin bai inganta ba.
Sannan sunna ta 10 shine ka fara da dama. In hannaye za ka wanke, ka fara wanke hannun dama kafin hagu. In kafa ne, ka fara wanke kafan dama kafin kafan hagu. Saboda hadisin da Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayamun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Manzo Allah sallallahu alaihi farawa da dama yana ƙayatar da shi a wajen sa takalminsa, wajen tsefe kansa, a wajen tsarkinsa. Kaga su alwala da wankan janaba duk yana fara da dama. Tace a cikin sha'aninsa dukkaninsa. Hadisi ne ingantacce na Bukhari da Muslim. Saboda haka ka fara da gaban dama kafin gaban hagu. Sai ka wanke hannun dama, hannun hagu, ka wanke kafar dama, sannan ka wanke kafar hagu. To idan kai gama alwalanka kuma, sunna ta 11 shine ana son kai addu'a, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Kai wannan addu'a, manzo sun ce idan ka yi ta za a buɗe maka ƙofofin aljanna kowanne sai ka shiga. To sai ka rufe da wannan addu'a. To akwai abubuwan da ba a so alwala, su ne makaruhai, kar ka yi su. Kar ka ƙara akan wankewa uku. Ka wanke su uku, kai na huɗu ko kai na a'a. Ɗaya, biyu, uku, iya uku ya wadatar. Don manzo sama bai ƙara akan uku ba. In ka ƙara akan uku, kayi abun da ba a so. Sannan kar ka yi almubazaranci wajen ruwa. Kar ka yi almubazaranci a wajen ruwa, ka dinga facal facal. Ko da famfo ne, ka ɗan rage shi ya zama kaɗan kaɗan kake yake zuba kana alwala. Don manzo sama yayi alwala da mudu ɗaya ne, mudu irin wannan mudun nabin nan shine ya ishe shi alwala. Yayi wankan janaba da sa'i. To saboda haka malamai suka ce wato shi ɓarnata ruwa a wajen alwala bidi'a ne, kuma wuce gona da iri ne, kamar yadda Ibn Abi Zaid ya faɗa. Kuma haka Ibn Rushd ya faɗa cikin manzuma, sai ce alma'u ma zada alal kifaya fa bid'atun ja'at biha riwaya. Duk ruwan da ka ƙara sama da yadda zai ishe ka alwala ko a wankan janaba, to ka yi bidi'a. Haka na aka rawaito daga Imam Malik. Saboda haka ka taƙaita ruwa, ka yi koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ka samu wuri wanda yake mai tsarki. Kafin nan yin alwala a wuri mai najasa shi ma makaruhi ne, domin najasan za ta iya fantsamo maka ta dinga koma maka. Sai ka samu wuri mai tsarki, ko da a banɗaki ne, ka koma gefe wuri mai tsarki a banɗakin sai kai alwala. Kar kai wuri mai ƙazanta inda ake fitsari, wannan wato ainihin makaruhi ne. To sai kuma matsala ta ƙarshe shine siffan yadda ake alwala. Kamar yadda muka yi bayani nan, in ka lura za ka ga akwai daki-daki yadda ake alwala. Da farko yadda za ka yi alwala, bayan ka samu ruwanka, za ka yi asuwakinka, sannan kuma ka zo ka abin nan, ka samu ruwa ka wanke hannayenka. In buɗaɗɗen kwano ne, kar ka shigar da hannayen sai ka wanke sau uku. In ma buta ne dai, ka wanke tafin hannunka sau uku, kuma a haɗe za ka dinga wankewa sau uku. Idan ka gama wankewa sau uku, sannan sai ka kurkure bakinka ka shaƙa. Muka ce kurkurewan, idan ka kurkure, ragowar ruwan tafin hannunka shi za ka shaƙa da shi ka face a haka har kai sau uku. Sannan idan ka yi wannan, sai ka ainihin wanke fiskanka. Kuma fiskan za ka wanke ta sau uku, tun daga inda gashin ka ya tsiro saman goshin kan nan har zuwa ƙarshen haɓanka ko ƙarshen gemun ka in kana da shi, faɗi kuma daga kunne zuwa kunne, ka wanke sau ɗaya, ka sake wankewa, ka wanke sau uku. Idan ka yi wannan, sai ka wanke hannunka sau uku. Shi kuma hannun za ka wanke shi tun daga tafin hannu, za ka sake koma, duk da ka wanke a farko, wancan na sunna ne, wannan na wajibi ne, sai ka wanke har zuwa idon, wato zuwa abin nan gwiwan hannunka, kuma ka haɗa da gwiwan hannun gaba ɗaya ka wanke shi ma, ka sake wankewa, ka sake wankewa har sau uku. Sai ka dawo na hagu, shi ma ka yi masa haka. Idan ka yi haka, sai ka sake taɓa ruwa ba tare da ka damƙo ruwan ba, sai ka yi shafan kai. Shafan kan kuma ka fara da farkon kanka, farkon gashin kanka, ka yi baya, sannan ka sake yi gaba. To sai kuma ka shafi kunne. Shi kuma wajen shafan kunnen ba za ka sake ɗebo wani ruwa ba. Wannan ruwan da ya rage na hannunka ɗin wanda ka shafi kan da shi, wannan damshi damshin shi za ka zo ka shafi kunnenka ciki da waje. Kuma ba a son ka tsananta ya zama kamar wankewa kake, sama sama haka za ka shafa. Yatsanka tana ƙofar kunnen kan nan, gefe gefen yana gogan cikin kunne, yatsarka babba kuma tana bayan kunninka. Idan kai wannan, sai ka wanke kuma wato kafafuwanka sau uku. Ka fara da kafar dama, ita ma ka wanke ta sau uku, sannan ka dawo kafar hagu, ita ma ka wanke sau uku tare da idon sawu. Tun daga farkon kafan har zuwa idon sawu za ka haɗa wato ainihin ka wanke. Idan ka gama wannan, shikenan, kuma sai ka yi addu'a wato ainihin ta alwala, shine ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu rasuluhu, allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Wato ka shaida ba mu da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Ka shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon sa ne. Sannan ka yi addu'a ka ce ya Allah, ka sanya ni Daga cikin masu tsarki, ka sanya daga cikin masu tuba. To wannan ya inganta iyanan, amma waj'alni min ibadika salihin ka karisa wannan, shi wannan bai wato ainihin bai inganta ba. Saboda haka idan mutum ya yi wannan, shikenan ya gama alwalansa, sai kuma ya je ya yi sallah. Wannan shine ƙarshen wannan zaman insha Allah. Ubangiji ta ya ƙara fahimtar da mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.